London ce take kira, sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Imam Sale ke fatan an wuni lafiya a shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Iran ta yi tir da zanen barkwancin da wata jaridar Saudiya ta yi da ke nuna jagoran juyin juya halin ƙasar Ayatollah Khomeini. Switzerland ta amince da mayarwa Uzbekistan dala miliyan 131, wani ɓangare na sama da dala miliyan 800 da ƙasar ta riƙe saboda zargin cin hancin da ake yi wa Gulnara Karimova, ɗiyar marigayi shugaban Uzbekistan Islam Karimov. Gwamnatin jihar Zamfara a Najeriya ta ƙaddamar da wata sabuwar rundunar tsaro mai bayar da kariya ga jama'a domin tunkarar matsalolin tsaron da jihar ke fama da su.
Wato runduna ce wadda gwamnati ta kafa domin a ba su wato horo tare kuma da yin aiki tare da jami'an tsaron mu irin su sojoji da 'yan sanda da 'yan civil defense da dai sauran jami'an tsaro, su yi aiki tare domin samar da ingantaccen tsaro a al'ummominmu.
To a Najeriya, mahukunta sun ce farashin kayan masarufi ya yi karuwar da bai taɓa yin irin ta ba cikin shekaru 15 da suka gabata. Ko 'yan kasuwa na ganin alamun hakan a harkokinsu?
Eh, gaskiya muna ganin wannan alama a wannan sana'a tamu. Hanya mafi sauƙi wadda muke gane cewa haka, ainihin yadda muke ciniki a da ya sha bamban da yanzu. Kuma mutane ko da yaushe suna mana kuka da ba kuɗi. Wa'inda ma muke tunanin akwai kuɗin sai su yi mana kuka da cewa yanzu ba kuɗi. In mutum yana shigowa a sati sau biyu, yanzu sai kuma sai wata wata zai riƙa shigowa.
To da farko bari in haɗa ku da Umaima Sani Abdulmumin da za ta karanto labaran duniya daga Abuja.
Babban ɗan takara a jam'iyyar hamayya a Kenya, Raila Odinga, ya yi watsi da sakamakon zaɓen da ya baiwa abokin hamayyarsa William Ruto nasara. A wani taron manema labarai ya bayyana sakamakon da aka bayyana a jiya Litinin a matsayin wanda ya haramta, tare da alwashin ƙalubalantar nasarar Mr. Ruto a kotu. Mr. Odinga ya cicciki shugaban hukumar zaɓen ƙasar Wafula Chebukati kan sanar da sakamakon, duk da cewa malaman zaɓe da dama na ƙorafin cewa an tafka kurakurai a wajen ƙidaya ƙuri'un.
The figures announced by Mr. Chebukati are null and void and must be quashed.
Mr. Odinga kenan yake cewa muna watsi da sakamakon da Mr. Chebukati ya sanar saboda sun saba shari'a da doka, don haka za mu kalubalance su a kotu. Mataimakin shugaban ƙasa Mr. Ruto ya yi nasara a wannan zaɓe ne bayan lashe sama da kashi 50 na ƙuri'un da aka kaɗa, wanda haka ya datse ƙofar tafiya zagaye na biyu. Ƙungiyoyin da suka sa ido kan zaɓen sun tabbatar da sahihancinsa. An soma gangamin yaƙin neman zaɓe a Brazil gabanin babban zaɓen ƙasar da ke tafi a watan Oktoba, wanda za a fafata tsakanin shugaba mai ci da ke da ra'ayin mazan jiya, Jair Bolsonaro, da tsohon shugaba mai ra'ayin sassauci Luiz Inacio Lula da Silva. Mr. Bolsonaro ya gabatar da jawabi ga magoya bayansa a wani gangami da aka gudanar a Juiz de Fora da ke kudu maso gabashin birnin ƙasar, yankin da aka taɓa kai masa harin wuƙa da jikkata shi a lokacin zagaye na biyu na zaɓe a shekara ta 2018. Lula, wanda ke kan gaba a ƙuri'ar jin ra'ayi a ƙasar, zai kuma ziyarci wani kamfanin ƙera motoci. Tsohon shugaban, wanda kuma tsohon ma'aikacin kamfanin ƙera motoci ne, ya jagoranci ƙasarsa wajen haɓaka tattalin arziki a shekaru 7 na mulkinsa. Amma daga bisani aka tura shi gidan yari kan rashawa, kafin daga baya kuma kotu ta sauke hukuncin. Sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres zai je Ukraine a jibi Alhamis domin ganawa da shugabannin Ukraine da Turkiya a birnin Lviv. Wani mai magana da yawun Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce sakataren janar ɗin zai tattauna da shugaban Ukraine Zelensky kan barazanar ci gaba da yaƙin da ake a cibiyar makamashin nukiliya na Zaporozhye. Mr. Guterres a ranar Juma'a zai ziyarci Odessa, ɗaya daga cikin tashoshin jiragen ruwan Ukraine da ake amfani da shi ƙarƙashin yarjejeniyar da aka cimma da Rasha a watan Yuli don fitar da tsabar abincin ƙasashen ƙetare. A yau jirgin ruwan Majalisar Ɗinkin Duniya na farko ya bar Ukraine tun bayan da Rasha ta fara mamaya, inda ya nufi Habasha. Jirgin ya bar tekun Black Sea ɗauke da tan 23,000 na alkalma, wato na alkama, zuwa Habasha. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC.
Ma'aikatar tsaron Rasha ta amince cewa masu zagon ƙasa sun kai hari ɗaya daga cikin defan ajiyar makamanta. Fashewar da aka samu a kusa da garin Dzhankoy ya lalata gine-gine a yankin da tilasta kwashe mutane kusan 2,000 daga kewayen yankin. Hukumar da Rasha ta kafa a Crimea ta sanar da dokar ta ɓaci a arewacin yankin da ke kan ruwa.
Нахожусь в Джанкойском районе, в поселке Азовское, в районе сельсовета, значит, оцеплена.
Sergei Aksyonov kenan da ke wakiltar Rasha a yankin yake cewa, ina ƙauyen Azovsk da ke Dzhankoy inda aka samu fashewar. Zuwa yanzu mun samu labarin mutum guda da gini ya faɗo masa, sai wanda ya mutu, sai wanda ya samu munanan rauni. Mako guda kenan da aka kai wa sansanin sojin Rasha da ke Crimea irin wannan hari. A shekara ta 2014 Rasha ta mamaye yankin Crimea. Iran ta nuna wato matuƙar ɓacin ranta akan wani hoton barkwancin da ya kama da na shugaban juyin juya hali na ƙasar Ayatollah Ruhollah Khomeini wanda aka wallafa a wata jaridar Saudiya. An sa hoton ne a wani hoton da aka wallafa a ranar Lahadi a jaridar Al Riyadh, wadda ta danganta Iran da kashe-kashe. A rahoton an sanya zanen hoton barkwanci na wani mutum da fuskarsa ta kama da Ayatollah Khomeini, amma kuma da yanayi na shaiɗan. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta bayyana hoton a matsayin cin mutunci. A baya-bayan nan Iran da Saudiya sun dukufa wajen farfado da hulɗar diplomasiya a tsakaninsu, wadda ta taɓarɓare tun a shekara ta 2016, lokacin da masu zanga-zanga 'yan Iran suka kutsa ofishin jakadancin Saudiya a Tehran. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin da ta karanto labaran duniya daga Abuja. To yanzu kuwa bari mu je ga rahotanni, inda za mu fara daga Najeriya. Gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle ya sanar da bullo da wasu sabbin matakai domin zafafa yaƙi da matsalar rashi wato rikicin 'yan fashin daji a jihar. Cikin matakan har da ƙaddamar da rundunar jami'an tsare garuruwa da sabbin baburan aiki 1,500 da motoci guda 20, baya ga bullo da matakin takaita hawa babura da dare a wasu unguwannin birnin Gusau. To domin jin ƙarin bayani, Haruna Shehu Tangaza ya tuntuɓi kwamishinan yaɗa labarai na jihar Malam Ibrahim Dosara, inda ya fara da tambayar sa azancin sabbin matakan.
An fahimci cewar masu aikata ayyukan laifi da wasu 'yan ta'adda suna gudanar da ayyukan ta'addanci da kuma karya dokoki a waɗansu sassa ko kuma anguwanni da ke kewaye da birnin Gusau, wanda kuma yana iya zama barazana ga sha'anin tsaron jihar. Wannan shine dalilin da yasa ita majalisar ta tsaro ta jiha ta yanke shawarar a dakatar da hawan babura daga ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe, domin a wannan lokacin ne ake amfani da babura ana gudanar da waɗannan ayyukan asha da kuma harkar ta'addanci a waɗannan anguwanni. Wannan shine dalilin da ya sa aka ba da wannan doka cewar idan an tsaida mai babur bai tsaya ba, to ma'ana ya nuna cewa shi yana daga cikin masu aikata laifi ɗin nan, don haka idan bai tsaya ba a harbe shi. Baya ga wannan doka ma, majalisar zartaswar ko kuma majalisar tsaro ta jihar ta kuma amince da cewar a yanzu dukkan wani bako da ya je wani hotel a jihar Zamfara yana neman a bashi masauki, to dole sai ya gabatar da takardar shaida shi ko wane ne, wala Allah ta hanyar international passport ko lasisin tukin mota ko shaidar ɗan ƙasa ko kuma ainihin wato takardar shaidar ko kuma katin zaɓe na ɗan ƙasa. Wanda kuma aka ce idan masu hotel ba su bi wannan doka ba, su ma hotel ɗinsu za a rufe shi, kuma za a soke lasisin ɗinsu, kuma za a hukunta su daidai da dokan nan da gwamna ya samu hannu ta wato zartar da hukunci ga masu aikin ta'addanci da masu ba su tsegumi da kuma masu taimaka musu wajen gudanar da ayyukan ta'addanci a wannan jiha.
Gabanin wannan, gwamna ya sanar da kafuwar wata ƙungiyar tsaro ko kuma ƙungiyar 'yan sintiri wadda aka fi sani da Community Security Guards.
Kamar menene kuma manufar gwamnati ta kafa ta, kuma yaushe ne ma aka kafa su?
Wato runduna ce wadda gwamnati ta kafa domin a ba su wato horo tare kuma da yin aiki tare da jami'an tsaron mu irin su sojoji da 'yan sanda da 'yan civil defense da dai sauran jami'an tsaro, su yi aiki tare domin samar da ingantaccen tsaro a al'ummominmu.
Kenan waɗanne irin aikace-aikace ne ake sa ran za su yi?
Kamar yadda na faɗa, wato aikin da za su yi shine aikin sa ido akan al'ummominmu a masarautu 19.
A inda aka kafa irin waɗannan rundunonin, akan yi fargabar cewa za a yi amfani da su wajen zama karnukan farautar 'yan adawar siyasa, ko kuma wani lokaci ma ya zan gwamnati ta kasa ƙayyade ayyukan yadda ya kamata har su je su wuce wuri. Wani tabbaci za ka ba al'umma cewa waɗannan ba za su kasance haka ba?
An ba su horo na tabbatar da kiyaye haƙƙin bil'adama na farko, na biyu yadda za su riƙe makaman da za a tanadar musu, da kuma ainihin tabbatar da cewar sun yi aiki bisa ga doka da oda. Saboda haka babu wata fargaba.
Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara kenan, Malam Ibrahim Dosara. To har yanzu dai muna Najeriya ne, inda hukumar kula da bada agajin gaggawa ta NEMA a ƙasar ta sanar da cewa ta maido da jigilar marasa lafiya ta jirgin sama a cikin faɗin ƙasar baki ɗaya. An dai soma wannan tsari na ɗaukar marasa lafiya ta jirgin sama ne a shekarar 2013, sai aka ɗan dakatar sabili da yawa jirgin wani gyara na inganta shi. Bashir Idris Garga shine muƙaddashin daraktan kai ɗauki a hukumar kula da bayar da agajin gaggawa ta NEMA a Najeriya, kuma ya yi wa Abdu Halilu ƙarin bayani.
Dama shi wannan jirgi ana amfani da shi don ɗaukar marasa lafiya waɗanda ba za su iya samun magani a nan ba kuma cikin gaggawa. To sai dai bayan kwasan marasa lafiya, shi jirgin nan yana wani aiki kuma daban inda ake amfani da shi wajen gabatar da ayyuka namu na kaiwan ɗauki.
A Najeriya jihohi nawa ne ake amfani da shi, ko a cikin duka faɗin ƙasa ne baki ɗaya?
A ai dama ba a saye shi saboda wata jiha ko wata shiya ba, a'a, ƙasar ce baki ɗaya inda aka sami wani rashin lafiya da yake bukatan a kai mara lafiyan waje, to nan ake amfani da wannan jirgin, ko kuma cikin gida inda za a ɗauko mara lafiya daga asibitin wani wuri zuwa wani wuri, kasan jirgi ya fi sauri. To saboda haka ya sa hukumar mu ta mallaki wannan jirgi don wannan aikin.
Ba ka gani a ce faɗin Najeriya inda ke da al'umma sama da miliyan 200 a ce jirgi ɗaya ne kawai?
Ai yanzu in ka duba yawancin ƙasashen da ke Afirka ba su ma da irin waɗannan jirage. To ka san komai akan soma ne. Ina da yaƙinin cewa nan gaba za a samu fiye da ɗaya, amma dai mun riga mun soma, shine abu mafi a'ala.
Kamar wannan jigila ta marasa lafiya, kamar za a zo har gida ne a ɗauki mutum, koko sai an hito da shi a hilin jirgi kana ake ɗauka shi?
Eh, sai an zo da shi filin jirgi, amma bisa tsari dama akwai jirgin sama mai diran ungulu wadda ita ma tana nan. To kowane lungu ko loko ko sako da mara lafiya yake, shi wannan jirgi mai diran ungulu in abin ya zo da tsanani shi ake aikawa ya ɗauki wannan mara lafiya ya kawo shi filin babban jirgi daga gida ko daga asibitin da ake lura da shi.
Wanga shiri an soma shi ne kamar tun shekara ta 2013, haka ne?
Eh ƙwarai, lokacin da ma aka so jirgin kenan.
To me yasa kama kuma jirgin aka dakatar da aiki da shi sai yanzu?
Ka san jirgi ba kamar mota ba ce. Akwai wasu abubuwa da dama za a yi gyare-gyare da kwaskwarima, da kuma ka san kamar yadda kake da wayan hannu kana updating ɗin shi, to haka shi wannan jirgin yake. Shi yasa aka ɗauki ɗan lokaci wajen ganin an sa shi yadda za a yi aiki da shi ba tare da wahala ba.
Kamar yanzu da wannan jirgi ya soma aiki, kamar yaushe ne takamaimai kuka fara wannan aiki na jigilar marasa lafiya zuwa kai su babban asibiti ko kuma ita?
A'a, ai ba koyaushe ba ne, sai in an samu matsala mai tsanani ko cuta mai tsanani wadda ba za a iya maganin shi a ƙasar nan ba, ko kuma yana bukatan a ɗauki mara lafiyar nan cikin gaggawa.
Bashir Idris Garga kenan, muƙaddashin daraktan kai ɗauki a hukumar kula da bayar da agajin gaggawa ta NEMA a Najeriya.
To wani batu da jama'a ke ganin ya kamata a kai ɗaukin gaggawa a kan shi a Najeriya shine na ƙaruwar farashin kayan masarufi. Kuma yanzu haka wani sabon rahoto da hukumar ƙididdiga ta Najeriya wato NBS ta fitar ya nuna cewa hauhawar farashin kayan masarufin ta ƙaru da sama da kusan wato da kusan kashi 16 cikin 100 a watan Yuli, tashin da ba a taɓa ganin irinsa ba cikin shekaru 15 kenan. A halin da ake ciki dai, ƙaruwar farashin ta sa masu sayan kayan masarufin sun rage adadin da suke saya, kuma sun koma ga masu rangwamen farashi. Wakilinmu Bello Galadanci ya leƙa kasuwar manoma ta Maitama da ke Abuja, babban birnin Najeriya, domin duba halin da ake ciki, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Ina son English pear. Nawa ne English pear? To, English pear muna sayarwa 3,000.
3,000? To, abin da na sani kuma 5,000 da ba 200 kuke sayarwa ba?
Eh, gaskiya ana sayarwa 5,000, amma wannan tsohon sani ne kai. Abin ya riga ya canza ne yanzu, kuma yana zuwa size by size. Amma ko small size ɗin ma da yake zuwa wanda bai kai wannan ba, yanzu shi ma an cika ana saida 4,000 ne.
Waɗannan da kuke ji da mai sayan 'ya'yan itace ne da mai sayarwa a kasuwar manoma da ke Maitama a nan Abuja, inda mai sayan yake mamakin tashin farashin kayan abinci. To rahotanni na nuna tashin farashin kaya irin wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a cikin shekaru 15 da ke ƙara jawo talauci na al'umma. Na ji ta wajen Awal Ibrahim mai sayar da kayan miya da 'ya'yan itace a kasuwar ta Maitama, ko akwai alamun wannan talauci?
Eh, gaskiya muna ganin wannan alama a wannan sana'a tamu, saboda hanya mafi sauƙi wadda muke gane cewa hakan, ainihin yadda muke ciniki a da ya sha bamban da yanzu. Kuma mutane ko da yaushe suna mana kuka da ba kuɗi. Wa'inda ma muke tunanin akwai kuɗin sai su yi mana kuka da cewa yanzu ba kuɗi. In mutum yana shigowa a sati sau biyu, yanzu sai ya koma sai wata wata zai riƙa shigowa. To kaga mu ma mun san cewa yanayi ya riga ya canza yanzu. Gaskiya yanayi ya canza.
Farashin kayan ku fa?
Farashin kayan mu ya hau sosai. Kamar apple wanda muke saida 3,000, 4,000, wanda muke saida kamar ma 6,000 before. To yanzu muna saida shi 3,000, 7,200, 4,000.
Isa Surat ɗan asalin jihar Zamfara ne ya zo sayan kayan marmari a wannan kasuwa.
Ok, na kasance a Farmers Market, na zo zan sayan fruit, kuma na je yanayin farashi ya hauhawa kamar yadda na sani a da, yanzu kuma ba haka ba ne. Wanda to kamar yanzu dai na zo ina so na saya English pear, abun da ya kasance normally ina sayan shi da can baya ina sayan shi biyar dubu ɗaya, amma yanzu an ce muku 1,000. Sannan kuma ina so in saya tangerine, foreign tangerine, shi ma asali ina saya 200,000 da 1,000, amma ko saɓanin yanzu kuma wai 3,000. Ga su apple, to na rasa da ya zai kasance.
Ladi Williams aikin gyaran gado take yi a kasuwar ta Maitama. Ya kike ganin yanayi na kuɗi na mutane idan aka kwatanta da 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 yanzu?
Gaskiya gara na da, na yanzu gaskiya akwai wahala. To yanayin Najeriya da ta zama abin da ta zama wani iri ne, shi yasa.
To yanzu dai abin da jama'a suke dubawa shine me gwamnati za ta iya yi domin kawo sauƙi na wannan hauhawar farashin kaya da yake ƙara jawo talaucewa. Bello Galadanci, BBC Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To yanzu dai agogo na cewa ƙarfe 9 ne saura minti 13 a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar da kuma na London. Imam Sale ke gabatar muku da shirinmu na yamma daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za mu ji ƙarin bayani akan wato wasu rahotanni da ke cewa tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya sauya sheka zuwa jam'iyyar PDP, inda a yanzu ya fito ya musanta wannan labari. Amma yanzu bari mu je Chadi. Shugaban ƙungiyar haɗin kan Afirka Macky Sall ya kammala ziyararsa ta yini biyu da ya kai Chadi, inda ya gana da shugaban riƙo na soji Muhammad Idris Deby a wani mataki na shirin buɗe babban taron muhawara tsakanin gwamnati da ƙungiyoyin 'yan tawayen ƙasar. Za a buɗe taron ne a ƙarshen makon nan a birnin N'Djamena na Chadi. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Babban makasudin abin da ya kai ga shugaban haɗin kan Afirka Macky Sall kai ziyara ƙasar Chadi shine sanin inda aka kwana da tafiyar da mulkin wucin gadi da ake ciki, wanda kuma ya rage watanni 2 kawai gabanin wa'adin shi ya cika. Saboda haka Macky Sall ya ce:
Nous avons naturellement échangé.
Ya ce sun tattauna game da wannan batu tare da yin hange akan babbar muhawara ta ƙasa da ake shirin gudanarwa a ranar 20 ga wannan wata bayan sa hannun da aka yi akan wasu yarjejeniyoyi a birnin Doha ta ƙasar Qatar. Ya kuma ce a nahiyarsu ta Afirka suna da ɗimbin ƙalubalen da ya kamata su shawo kansu waɗanda za su taimaka wa ƙasashensu samun bunƙasa. Shugaba Macky Sall ya ɗora a kan wannan batun yana cewa:
N'oublions pas que notre ennemi commun à tous, c'est le terrorisme.
Ya ce kada a manta cewa abokin gabansu na bai ɗaya shine ta'addanci, wanda a yau ya sa ƙasar Chadi tana fama da shi, kuma hakan yana janyo mata ɗimbin asara, kama daga hare-haren da ake kai mata da kuma irin maƙudan kuɗaɗen da take kashewa domin tunkarar wannan ibtila'in har izuwa wasu ƙasashe. Saboda haka rahoton bayan ziyarar da wani babban jami'in fadar shugaban ƙasar Chadi ya karanta, ya ambato shugaba Macky Sall yana kira ga dukkanin ɓangarori masu riƙe da makamai da su taho.
Son Excellence Monsieur le Président Macky Sall a également appelé
Ya ce shugaba Macky Sall na kira ga dukkanin ɓangarorin da su halarci wannan babban taro, har ma da waɗanda ba su sa hannu a cikin yarjejeniyoyin da aka ƙulla ba, hakan saboda alfarmar ƙasar Chadi. Ta nata ɓangaren kuma, Ƙungiyar Haɗin Kan Afirka za ta yi iya nata ƙoƙarin domin ta raka ƙasar Chadi samun cimma buri. Daga ƙarshe dai an miƙa ƙoƙon bara ga ƙasashen duniya domin tallafawa ƙasar Chadi da kuɗaɗe domin ba ta.